Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan shine kamar inda a bidiyo da ya gabata muka yi bayani akan yadda ake rijista da ita Gospay, wanda muka yi alƙawarin kuma za mu ɗora yadda ake yin transaction da ita Gospay ɗin, yadda za ka yi depositing na XOF ɗinka da kuma yadda za ka tura shi zuwa wallet ɗin da kake so. To idan muka buɗe, gashi nan "Get started". Yanzu already mun riga dama mun yi rijista, mun yi saving ɗin credentials ɗinmu. Ya buɗe mana kamar haka. Gashi nan daga sama sun ce, "Never share your password with anyone, even a Gospay employee or a third party. You will lose your funds." Kada ka baiwa kowa password ɗinka na Gospay, ko da kuwa ma'aikaci nasu ne. To yanzu kai tsaye za mu shiga yanda ake a depositing na XOF ɗin a cikin wallet. Kun ga wallet ɗina yanzu ina da me? Ina da XOF guda 28. Gashi na link na farko sun sa "View wallet", na biyu wanda yake surrounded da yellow kala an sa "View withdrawal", daga ƙasa kuma an sa "Your earning". To abin da muke da target da shi, muke da issue da shi, shine na farko inda yake surrounded da blue. Za mu shiga wajen "View wallet", muka yi clicking a kai kamar haka. To gashi nan balance ɗina 28.15. Idan ina so zan yi depositing da kati na, abu na farko ga inda aka sa amount nan ƙasa, XOF, zan sa adadin XOF guda nawa nake so na sa. Misali, idan kati na mai $100 ne, kamar GT ko wani abin nan, zan iya sa, ko dai idan gaba ɗaya nake so na siya, zan iya sa kamar 56,600 XOF idan kamar GT, idan kati na mai limit ɗin $100 ne kenan. To daga ƙasa gashi nan inda aka sa payment mode. Misali, da me zan siya? Da kati ne, sai na shiga, sai na select payment mode from list. Gashi nan sun sa Visa, Mastercard, that is mode 2, sai na clicking a kai. To gashi na ƙasa sun ce transaction fees a 3.6%, ma'ana za su ja 3.6% a matsayin caji nasu. Duk da haka dai ana samun riba wacce ba ta ƙasa ta 3,000 insha Allah, 3,000 zuwa huɗu, har sama da haka ma ana samu. Sannan suka ce, "After several failure, do not insist. Make sure you have a good internet connection." Idan after several failure, do not insist, idan ka yi amfani da kati sai ka ga yayi failing bai ba, ka sake gwada ka ga yayi failing bai ba, to ka yi haƙuri ka sake gwada a wani lokacin, kada ka yi ta maimaita saboda kada a zo a samu matsala. Sannan make sure you have a good internet connection. Idan za ka yi, ya kasance kana da internet sosai, kana da service, kana da network. Sai aka ce, "Claim by clicking on the transaction." Idan misali ka yi transaction sai kasance kana tunanin cewar transaction ɗin nan naka ko an yi debiting ɗinka amma ba a sa ma XOF ɗin ba, ko kuma dai kana da wata matsala, za ka ga transaction ɗin naka yana pending ko to sai ka clicking akan claim, sai ka nuna, sai ka ambaci matsalolinka, wanda su kuma za su yi duba issue ɗin su san matakin da su iya ɗauka a kai. Sannan sai aka ce, "Do not make more than three transactions with the same card per day." Kada kai transaction sama da uku da kati guda ɗaya a rana ɗaya. Misali, za ta iya yiwuwa kati na mai $100 ne, sai ya kasance ina so na yi depositing na wannan, depositing na rabi. Misali, idan limit ɗin $100 ɗin nake son zan cinye, zan sa 56,300 XOF, sai ya kasance na sa kamar 20,000 XOF, saboda kuɗi na ba zan iya siyan na $100 ɗin baki ɗaya ba. To ko da rarrabawa za ka yi, kada ka yi transaction sama da guda uku da kati ɗaya a rana ɗaya. To daga ƙasa kuma ga irin katukan da suke karɓa na suna gaya ma: suna karɓar Access Visa, suna karɓar UBA, suna karɓar GT, suna karɓar Standard Chartered, suna karɓar Polaris, sannan kuma suna karɓar FCMB. Suna karɓar Zenith ma. To amma gaskiya yanzu kada mutum ya amfani da Zenith ɗin. Gashi nan suna faɗa, "Do not use Zenith Bank, you will be wrongly debited," saboda ana samun ɗan issues da Zenith. To sakamakon matsalolin da ake ta gaya musu na wannan yayi failing ko kuma an yi debiting ɗinsa ba daidai ba, shi yasa sai suke ba da shawarar kada ma mutum ya amfani da Zenith ɗin saboda kada a zo a samu matsala. To wannan su ne ƙa'idojin. Ga daga ƙasa nan inda aka sa "Make deposit", sai kai clicking a kai. Gashi nan, "Are you sure you want to deposit 56,300 XOF?" Shin kana so kai depositing ɗin XOF 56,300. Gashi inda aka sa nan "Yes, do it". Zai processing, sai ka sa Visa, Mastercard, sai ka clicking. Gashi nan daga ƙasa, "Pay now. Do not use the card information saved in your browser. The payment will not go through. You must manually enter the card information for security measures." Abin da suke magana a nan shine kada saboda ka riga ka yi saving ɗin katinka a browser kawai kai clicking direct. A'a, sun fi so ka daddanna lambobin da kanka, ka shigar da su da kanka, saboda kada a zo a samu matsala. To ga ƙasa nan inda aka sa "Pay now", sai kai clicking a kai. Gashi nan 56,300 XOF. Ga daga ƙasa inda aka sa Visa, Mastercard nan, sai ka sake clicking wannan rounded abin nan ɗin, circle ɗin. To daga nan ƙasa sai ka shigar da information na katinka, ka shigar a nan. Bayan ka shigar da wannan lambobin, sai ka shigar da year ɗin. Misali card information, misali a ce 5399 8344, gashi nan dai roughly nake sawa saboda wannan. Sannan sai daga nan ƙasa sai ka zo ka sa expire date ɗin in year, amma za ka sa shi ne in complete. Misali idan zai ƙare 2026, to ba 26 kawai za ka sa ba, a'a, za ka sa 2026, sai nan a wannan watan, watan 11 misali, sai CVV ɗin misali a ce 123 ne. To bayan ka gama, ga inda aka sa pay maintenance, sai ka clicking a kai, ka yi proceeding. Gashi nan suna nuna "Payment cannot be complete", duk da ba da Turanci suka rubuta ba. Abin da yasa saboda me? Saboda card information da na sa ba daidai ba ne. To idan katin ka daidai ne, kai tsaye za su kai ka inda za ka sa OTP. Idan ka sa OTP, za su yi debiting ɗinka. Suna yin debiting ɗinka, shikenan, ba wani damuwa. Within short period of time za a sa maka number of XOF ɗinka guda wannan guda 56,300, kamar inda yake balance ɗina a nan, za ka ga balance ɗinka a nan. To yanzu ka riga ka yi depositing XOF, to ya kuma za ka yi ka tura shi Binance? Shi wannan Gospay baya buƙatar wani P2P merchant wanda za ka ɓata kanka lokaci. Kai tsaye za ka sayi ko dai USDT ko kuma Tron ko BNB ko kuma duk irin coins ɗin da suke iya supporting a cikin wannan Gospay ɗinsu. To ga daga sama nan inda aka sa wallet, za ku ga akwai yanka guda uku daga sama hannun da hagu, za ku ga yanka guda uku. To nan za ka yi clicking. Idan kuka yi clicking, gashi nan ɗaya, biyu, uku, inda aka sa trading. To kan trading za ku yi clicking trading. Yauwa, gashi nan ya buɗe. To ga wannan, ga coins ɗin nan da za ka iya siya. Za ka iya siyan Bitcoin kai tsaye a tura ma Binance, za ka iya siyan BNB da XOF ɗinka a tura ma Binance, za ka iya siyan BUSD BEP20 kenan a tura ma Binance, za ka iya siyan Tron a tura ma Binance, za kuma ka iya siyan USDT TRC20 shi ma a tura maka Binance. Wanda ga kuma balance nan da suke da shi kai tsaye. Sai kuma idan mutum yana amfani da Perfect Money, shi ma dai gashi nan. To daga ƙasa idan ka zo, ga inda aka sa buy nan, misali buy. To sai ka danna ga inda aka sa wajen farin nan inda aka sa "Select currency from list", sai ka clicking a kai, sai ka zaɓi shin wanne kake son siya, BNB kake son siya ko Bitcoin ko Payeer ko Tron ko USDT. To misali a ce ina so zan sayi Tron ɗin misali. To idan a balance ɗinka kana da 56,600 a 300 kamar yadda muka yi gwada a baya, to za ka zo nan ƙasa, gashi nan inda aka sa "I give number of XOF" ɗin, sai ka sa misali 56,300 complete za ka sa, baka da wata damuwa. Gashi nan daga sama a wannan 56,300 ɗin za a baka 1473.1927 Tron, wanda shine kai tsaye za a tura maka. Idan already ka riga ka yi saving ɗin wallet address ɗinka na Binance, ga daga ƙasa nan inda aka sa address, "Select wallet address in the list", ma'ana za ka ɗauki address ɗin daga cikin wayan da kai saving, sai kai clicking. Mun gani ga guda biyu nan wayan na saving. Idan kuma Ba already baka riga kai saving ba. Daga ƙasa gashi inda aka sa add new ko kuma manage wallet address, sai kai clicking akai, sai ka sa sunan. Misali, tunda Tron ne, sai ka sa Tron address, misali Binance, tunda a Binance, na Binance za ka ɗauko. Select currency, na me kake so? Ga Tron nan daga ƙasa kusa da USDT TRC20. Sai ka je Binance misali, sai ka je Binance misali, bari mu je Binance. Ya buɗe misali, ko kuma bari in sa na wata exchanger ɗin saboda tsaro. Bari in sa na exchanger ɗin da bana amfani da ita. Bari mu ga Coinbase. Bari in sa na Coinbase. Coinbase. Searching Tron. Tron. Receive. Sorry. Receive ɗin in ɗauki address ɗin. Na yi copy ɗin address ɗin. Oh, wayyo, sorry. Na ɗauki na Bitcoin ne ashe. Ko da yake bari in sa na Bitcoin ɗin kawai. Bari in canza kuma sai in mai da shi Bitcoin. Gashi. Gashi na Bitcoin. Sai in canza sunan Bitcoin Coinbase, tunda a Coinbase na abin nan. To wannan wajen address ɗin kar mutum ya altering, saboda idan mutum ya altering za a iya turawa zuwa wrong address. To bayan ka gama cike komai, ga daga ƙasan inda aka sa add address, sai kai adding, sai kai add. Gashi nan yana saving, yana saving. To already yanzu na riga na yi adding ɗinsa, gashi nan wallet has been saved. To idan ina so, misali idan zan sayi Bitcoin ɗin kenan, sai na sa, to misali, wane currency nake son siya? Zan sayi Bitcoin, gashi zan sayi Bitcoin, sai in sa 56,300, adadin XOF ɗin da nake da shi kenan a ciki. Gashi nan za su bani 0.00228 Bitcoin. To wanne ina address ɗin? Kun ga gashi nan daga ƙasa Bitcoin Coinbase, sai na clicking akai Bitcoin Coinbase, sai na danna buy. To idan ina da shi, kai tsaye za su yi processing, za su ɗauki wannan 56,000 XOF ɗin, za su tura min wannan Bitcoin ɗina cikin wallet ɗina ba tare da Wannan ba tare da kun ga sakamakon ba ni da isasshen XOF, shine suka ce "The amount should not exceed the balance in your wallet." Ina da only 28.11 a 144 wannan XOF. Wannan shine a taƙaice yadda ake yin amfani da ita platform na Gospay, wanda kuma cikin ƙanƙanin lokaci yake yi ba tare da wani damuwa ba, insha Allah. Allah ya taimake mu.